من خلقه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata na wannan gari mai albarka, garin Kaltungo, a masarautar Kaltungo, a wannan babban masallaci na masarautar Kaltungo na Mai Kaltungo hafizahullah, a wannan jiha mai albarka, jihar Gombe, Nigeria, ina muku lale maraba da halatta wannan masallaci, kuma ina ba ku haƙuri na rashin shigowa mu da wuri saboda mun gabatar da wasu ayyukan kafin mu zo mu ganku. Amma duk dama ku mata ai gidan haƙuri ne, babu komai. Muna fatan Allah ya ba ku ladan mai zama masallaci. Na sha faɗa a karatu, ina maimaitawa, ko da bayan na koma Kano, nakan ce nakan je wa'azuka wurare da dama, amma da wahala in samu wurin da ake cincirin mata su zo su haɗu, har ma kamar sun fi maza yawa, ga nutsuwa, ga saurara irin garin Kaltungo. Wallahi kuna ƙoƙari, duk wanda ya gan ku zai ɗauka kamar hoto ne, ba wai mutanen ba ne. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Wallahi mun san kuna ƙaunar mu, kuna ƙaunar wannan da'awa, kuma kuna son addini. Wannan abun albishir ne ga wannan masarauta ta Kaltungo. Allah ya albarkaci rayuwa, Allah ya sa a dace. Ku yi haƙuri, an ɗan cinye muku lokacin ku, amma dai zan yi ƙoƙari in ɗan jajjefa muku abin da zan jefa, dan bi idinillahi ta'ala ya zama amfani gare mu gaba ɗaya. Allah samu dace. Yau zan yi magana ne akan alimatun nisa, wata mata da tafi kowa ilimi a duniya, mace ce. Za mu ɗan taɓa tarihinta, mu ɗan tsintsinci wasu ɗabi'u nata don mu yi koyi da ita. Ita ce Nana Aisha bintu Abubakar Siddiq, zaujatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, yar gidan Sayyidina Abubakar kuma matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita ce malama, malamar mata duk duniya, ba wanda ya kai ta ilimi. Haka Imamu Zahabi ya ce, Allah ya masa rahama. Ita ce kuma duk duniya ba wanda Annabi yake so sama da ita. Hadisin Abdullahi dan Amr, aka tambaya Annabi aka ce, "Ya Rasulullahi, duk duniya wa ka fi so?" Sai ya ce Aisha. A cikin mazafa? Ya ce babanta Abubakar. Hadisin Bukhari, hadisi sahihi. Ina so ne ya ku matan Kaltungo ku yi koyi da wannan baiwar Allah mai ƙaramin shekaru a aurenta da Annabi, mai ƙarancin shekaru a rabuwarta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai rabu da ita ba, mutuwa ne ta raba su. Annabi ya auri na Aisha tana da shekara 6, ta tare a gidansa a matsayin amaryarsa shekara 9. Annabi ya bar duniya, ya batta tana gidan aurenta, gidan Annabi, tana da shekara 18. Duka duka kuma shekarunta da ta yi a duniya bai wuce shekara 50 da wani abu.
Ummi ba, ba shi ya biya wa Sayyidina Abubakar ba, ɗanki kenan nake nufi. Shi ya biya wa kuɗin makaranta, ba shi ya biya wa Garba ba, ba shi ya biya kuɗin haya ba, ba shi ya biya kuɗin wuta ba, ba shi ya biya kuɗin ruwa ba, ba shi mijin ke yake biyan kuɗin kitso ba, ba shi yake sai miki atamfa ba.
Sai da ta samu Tsabar kyautata wa miji. Annabi rashin lafiyarsa na ƙarshe da ya zo zai bar duniya, tambaya yake yi, "Aina ana gadan, aina ana gadan?" Da aka zo rabon kwana, in aka kai shi ɗakin wancan matar sai ce, "Ina nake gobe?" Yuridu yau Aisha, yana neman ɗakin na na Aisha, yana so a kai shi saboda kulawan da yake samu. Haka ake so ki zama mata mai tausayi, mai jin ƙai, mai kula da miji. Miji ya rinka haba-haba da ke, miji ya rinka Allah Allah Ya dawo ɗakin ki saboda zai samu kulawa da kwanciyar hankali. Idan kika yi mana aiki, kika yi koyi da Nana Aisha, ko da ta wannan ɓangaren ne, kin gama biyan mu. Da haka a nan cikin saƙon da nake baku, ya ku matan Kaltungo, ku yi ƙoƙari ku zama masu biyayya ga mazajenku, masu haƙuri kamar yadda Nana Aisha ta yi haƙuri hatta a gidan Annabi, masu tsafta kamar yadda Nana Aisha take da tsafta. Annabi ya zo shan ruwa yakan duba inda ta saka bakinta a jikin ƙwarya, a nan zai sa bakinsa ya sha. Mace mai tsafta, Annabi yana ɗora kansa a cinyarta ya yi baccin rana. Mace mai kula da miji, mai haba-haba da miji, wanda manzon Allah da zai bar duniya a hannunta ya rasu, ta ce mata baina haƙinati wa zaƙinati. Annabi ya rasu tsakanin haɓata da ƙirjinta, kamar yadda uwa take riƙe da yaro tana rungume da shi, tana ba da shi, tana ba shi mama a ƙirjinta, haka Annabi ya bar duniya a hannun Nana Aisha. Ba ta da kyamar miji don bayi da lafiya. Abu na ƙarshe da ya shiga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wunna na Aisha ne. Abdurrahman dan uwanta ya zo da dogon aswaki, ya zo gaida Annabi bai da lafiya. Annabi ya zura ido yana kallon wannan aswaki. Nana Aisha a hakan, saboda ita kullum so take ta yi wa Annabi abin da yake so, ta tambaye shi take cewa kana son aswakin ne? A lokacin numfashinsa na ƙarshe Annabi ya daga fa ashara bi ra'sihi an na'am, yayi ba zai iya magana ba a lokacin, da kansa ya daga yayi haka ya ce na'am ina so. Ta karɓa asuwakin nan ta karya shi gida biyu, ta ɗauki bakin asuwakin ta sa a bakinta ta tattauna masa. Duba soyayya, duba ƙauna, duba jin kai, don kada ma ya sa itacen asuwaki ya sha wahalar tauna. Ta tauna masa ya yi laushi, ta karkaɗe shi, ta gyara, ta ɗauka ta sa wa Annabi da wannan asuwakin ya cika da kalmar shahada la ilaha illallah. Yana fi rafiqil a'la ma annabiyyin was siddiqin was shuhada. Allah ka haɗa ni da manya-manyan abokanai madaukaka tare da annabawa da salihan bayi da shahidai. Yau ina so in shaida miki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana kwance ne a ɗakin Nana Aisha. Binne shi ma a ɗakinta aka binne shi. Babanta yana ɗakinta, mijinta yana ɗakinta. Saura wuri guda ɗaya da ta tanadar wa kanta, ta ce tana son ita ma in ta mutu a binne ta a kusa da babanta da mijinta. Wani sai Sayyidina Umaru ya aiko ya ce yana so ya gaya wa Aisha yana neman alfarma don Allah, idan Allah ya ɗauki ransa kafin ita, yana so a haɗa shi da abokanansa guda biyu, da manzon Allah da Abubakar. Aisha ta ce kash, Amirul Mu'minin, shugaban mu'minai, bai taɓa aiko da buƙata a ce ba za a yi ba, amma wannan wuri na tanade shi ne don kaina, a sona, a burina, in na mutu abu ne ga mijina ga babana. Ta ce amma a je a gaya masa na bashi. Wannan shine sababin da ke gani yau idan kika je ziyara za ki yi wa Annabi gaisuwa da salati, ki tsallako ki wa Abubakar gaisuwa da salati, ki zo ki wa Umar gaisuwa da salati. A ɗakin na na Aisha yake radiyallahu anha, Allah ya yarda da ita. To waɗannan kalmomi da nake so na gaya muku karab kacab zan ƙare ne a kanta don mu yi koyi da ita, mu san matsayinta, mu san falalarta, mu ga kuma mu a matsayinmu musulmi na yau na wannan zamani yaya za mu iya amfanuwa da rayuwar Nana Aisha. Kun san auren Nana Aisha asali me ya faru? Mala'ika Jibrilu ne ya ɗauko hotonta tana ƙarama, ya ɗauko hotonta ya kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tafin hannunsa. Ya ce kaga wannan? Kaga wannan? Ya ce to wannan ita ce matarka, 'yar gidan Abubakar. Aisha da kanta take cewa laqad nazala Jibrilu bi surati fi rahatihi hatta amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yatazawwajani. Jibrilu ne ya sako da hotona Ya nuna wa Annabi tun kafin Annabi ya sanni, a tafin hannunsa ya ce, kaga wannan, ka aure ta, matarka ce. Allah ne ya umarce shi ya aure ta, don shi Jibrilu bai zai kawo masa abin da Allah baya so ba. Allah ki duba matsayi. Shi yasa duk inda na ga mace mai suna Aisha ina ganin girmanta. Kuma duk lokacin da uwa ta sa wa ‘yarta Aisha, to ya kamata ta mutunta ta, ta rinka tuna cewa wannan fa takwaran matar Annabi ne. Ta ce wa laqad tazawwajani bikra, Annabi ya aure ni ina budurwa. Wa ma tazawwaja bikran ghairi. Aisha kenan tace bai taba auren budurwa ba in ba ni ba. Matan kan tango ku sani, duk duniya Annabi bai taba auren mace budurwa ba a duk matansa gaba ɗaya guda 10. Nana Aisha ita ce kaɗai budurwa, sauran duk zawarawa ne. Ta ce ina alfahari da wannan matsayi da Allah ya bani. Khadija bazawara, Nana Hafsa bazawara, Nana Zainab bazawara, ɗaya Zainab ɗin ma bazawara, Ummu Salama bazawara, wane ne bazawara, Ummu Habiba bazawara, wane ne, duk zawarawa ne, masha Allah. Amma Nana Aisha yarinya ƙarama ya aure ta. An faɗa a riwaya lokacin da Nana Aisha take zaune a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, hatta kai ga saboda yarintarta za a zo a bata gari ta tankaɗe, tunda su kan a lokacin su mata suna yin hidima a gida, ba irin mata wannan zamani ba da mace za ta ce a ni ba zan yi aikin gida ba, ni ba zan maka abinci ba, ni ba zan maka. Ku daina barin yan feminist suna yaudarar ku, suna kai ku su baro. Wallahi maƙiyan ku ne wanda suke sa ku kar ku yi wa mazajen ku aiki da hidima. Duk matar da za ta zo da sunan boko ko zaƙin baki ko da awar wai wayewa, wai tana ce miki yaya miji zai zo ya bautar da ke, yaya za ki zo kina wahala akan miji, ke ne abinci da rana, ke ne kula da yara, ke ne kaza, ke baiwa ce. A je a nemo mai aiki taimaki. Idan miji ya samu hali ya ɗauko miki mai aiki, ya yi kyau, Allah sa albarka. Idan bai samu ba, ki tsaya ki ci aiki kamar yadda Nana Aisha ta ci aiki, kamar yadda Nana Fatima yar Annabi Muhammadu. Ai babu mace da take gadara da uba da gata irin Nana Fatima, ko akwai ta? Babu ita. Wallahi Nana Fatima ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga gidan mijinta, hannunta yayi kanta. Ali bin Abi Talib ya turo ta, yace ki je wajen babanki ki ce masa idan an samu bayi ya taimaka miki, aiki ya miki yawa a gidan Ali bin Abi Talib. Wannan shine musulunci. Nana Asma'u yar gidan Abubakar, yar uwan Nana Aisha, mijinta Zubair bin Al-Awwam, billahi al-azim share cikin dokin mijinta, doki fa yayi kashi ita take sharewa. Kai ba ma wannan ba, ita take tafiya daji ta saro ciyawa da harawa wa dokin mai gidanta. Har wata ran Annabi ya fita, ya zo ya ga tana dawowa daga hanya, ya so ya ɗauke ta ya rage mata hanya, kunya ya kama ta. Su dai matan sahabbai suna yin hidima a gidansu. Karki yadda boko ya ɗauke ki, karki yadda a zuga ki a hana ki neman aljanna a hannun mijinki. Wannan hidimar da zaki a nan zaki samu aljanna. Taimakawa miji, shi ma yana taimakon ki ai, ba shi yake kawo masarar ba, ba shi yake kawo tattasai da tumatir da geron ba, ba shi yake biya kuɗin makarantar momi da ummi ba, ba shi ya biya wa Sayyidina Abubakar ba, ɗanki kenan nake nufi. Shi ya biya mai kuɗin makaranta, ba shi ya biya wa Garba ba, ba shi ya biya kuɗin haya ba, ba shi ya biya kuɗin wuta ba, ba shi ya biya kuɗin ruwa ba, ba shi mijinki yake biyan kuɗin kitso ba, ba shi yake sai miki atamfa ba, hijabin da yake wuyanki ba shi ya saya ba, takalmin da yake kafarki ba shi ya saya ba, shi ne fa manki da yajinki gaba ɗaya. To kuma ke a ce a gida ba za ki masa hidima ba, kar ki yaudari kanki. Turawa suna zuwa muku da wani gurɓataccen tunani, su raba ku ku bi mazajen ku, ku zo ku yi asara, ku zo ku yi da na sani yau malayan fa'o na da kowa ta zage ta ji a ranta cewa ba mijinta take bi ba, Allah take bi. Allah cewa wala hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf wa lirrijali alayhinna daraja. Maza suna da haƙƙi akan ku, kuma kuna da haƙƙi akan mazan ku. Nana Aisha tana faɗan falalarta da kanta, ta ce wa laqad qubida Wa ra'suhu fi hijri. A wannan riwaya ta ce an ɗauke ransa, kansa yana kan cinyata. A wata riwaya mata baina haqinati wa zaqinati. Ta ce wa laqad qabbartuhu fi baiti, na binne shi a gidana. Nana Aisha ta ce ni ne wa laqad haffatil mala'ikatu bi baiti, mala'iku sun kewaye gidana saboda rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta ce wa inni labnatu khalifatihi wa siddiqihi, ni ne yar gidan halifarsa kuma ni ne yar gidan siddiƙinsa Abubakar. Wa laqad nazala uzri minas sama'i, ni ne wanda Allah ya saukar da uzurina daga sama, Allah ya ambace ni a cikin suratul Nur. Ta ce wa laqad khuliqtu tayyiba inda tayyibin, ni an halicce ni mace ce mai tsarki, kuma ga ni yau ina rayuwa a hannun mutum da ya fi kowa tsarki. Allahu akbar, Allahu akbar. Riwaya ta zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamula min ar-rijali kasir wa lam yakmul min an-nisa'i illa arba'a. Maza da yawa sun cika, amma mata mace guda huɗu ne ake buga misali da ita a duniya, cikakkiyar mace. Maryam ibnat Imran, da Allah ya ce wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha, Maryam yar gidan Imran, Nana Maryam mahaifiyar Annabi Isa, da Asiya imra'atu Fir'aun, da Asiya matar Fir'auna, da ita ma Allah ya ambace ta a cikin suratul Tahrim. Khadija bint Khuwailid ita ce mace ta uku, babbar mace, dattijuwa, matar arziki, mai kirki, mai haƙuri. Annabi ya auri na Khadija bayan ta auri maza maza guda biyu, kuma kowane namiji sai da ta masa haihuwa da yaya. Amma Annabi ya zo ya aure ta, ya samu kulawa, ya samu taimako. Mace ce mai kuɗi, mai dukiya, mai arziki. Ita tana sana'a, ba irin ki bace mai zama a gida ba ki da aiki sai ba ni ba ni. Nana Khadija, oh, tana neman na kanta. Yasa kullum nake miki wa'azi, in iska ta kada daga gabar ta yi yamma, wani abu take nufi. In ta kaɗo daga yamma ta yi gabar, wani abu take nufi. In iska ta zo tana yin kudu da arewa, al'amura ne fa suke canjawa. In gari ya tsaya cak ba iska, wani abu ake nufi. Lamari ya canja. Ya ku taron mata, ku nemi izinin mazajen ku ku rinka sana'a a gidajen ku, don namijin wannan zamani ba zai iya biya miki buƙatar ki 100% ba. Haka ne? Da haka duk wacce ta samu abin da za ta dan jalabta, dan dafa-dafa ne, dan gashe-gashe ne, dan soye-soye ne, dan tallace-tallace ne, dan dorawa ne a social media ne, dan atamfa ne, hijabin yara ne, dan takalman yara ne, dan kosai ne, dan manja ne, dan magi ne, dan duk abin da za ki yi, ki riƙe mutuncin kanki, ki rage yawan bani bani wa miji. Ina baki shawara ki yi. Mu maza ba faɗa muku za mu yi ba ne, mun fi son mata masu abin hannunsu. Yanzu ni na sha zuwa wani ya zo ya nemi aure, malam da Allah a cikin ɗaliban ka nema mun wata, amma malam fa a ɗan sama mun mai ɗan dama dama. To me kake nufi? Ko dai mai aikin gwamnati tana ɗaukar salari, ko kuma wanda take da jari? Malam, al'amura sun canja. To ya zo ya tara yaya 10, ina zai iya kula da ke? Ga yaya 10 ana cikin wannan yanayi kina lallaba, kuma ya ƙaro amarya. In ga ya jiga aiki, ita ma amarya daga zuwa Allah Allah take shekara ɗaya ta yi, ita ma ta dire nata ɗan. Ana ta cunkoson haihuwa, gegeniya, uwar gida haihuwa, amarya haihuwa, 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 haihuwa. An da kuma sai ya ce kai ni ta uku ma fa zan ƙara. Haka wani ya zo guri na nace yanzu kai, ya ce ai malam kai mun addu'a ba fa zan ƙara ta uku. Nace don Allah ka sauƙaƙa wa matan nan naka. Yana da kyau ƙarin aure, amma kaɗan su ma su ɗan ji daɗi. Kamar mace ka ta ɗan saka ta tawala, In ka kawo mata kaza ita kaɗai ta bankare ta bankare nan ta bakin titi, ki ɓare ta da kanki, ko ba ka ba, ki cinye cinyoyin guda biyu da ƙirjin guda biyu, in ya so ta ba wa yara fuka-fuki. Ai haka kuke yi, shi yasa. To bai zai iya ba. Nana Khadija tana sana'a. To wannan baiwar Allah Nana Khadija tana cikin matan da aka ce kamilan mace ce. Yace wa fadlu Aisha ala nisa'i ka fadli saridi ala sa'iri ta'ami. Falalan Nana Aisha akan sauran mata kamar falalan abincin sarid ne akan sauran abinci. Abincin sarid wani abinci ne mai daraja a garin Makka, wanda kusan kowane gida in an yi shi to abinci ne mai matsayi. A nan gurin Annabi ya yi bayanin Nana Aisha ta fi ku mata duka, Nana Aisha ta fi ku. Innaha ahabbu nisa'i li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ita ce matar da Annabi ya fi so a cikin mata gaba ɗaya. Na yi muku bayani saboda hadisin Abdullahi dan Amr. Nana Aisha, Jibrilu ya sha zuwa ɗakin ta ya sauke wa Annabi wahayi. Nana Aisha ita ce matar da mala'ika Jibrilu ya yi mata sallama. Nana Aisha take cewa wata ran manzon Allah ya kawai muna zaune da shi, sai ya ce da ni, ya Aish, haza Jibrilu yuqri'uki salam. Ya Aisha, ga Jibrilu ne ya zo muna magana da shi, ya ce in gaishe ki. Allahu akbar. Jibrilu ne ya zo ɗakinta, suka yi zance da manzon Allah, suka tattauna, Allah ya aiko shi gurin Annabi. Da ya zo zai tafi ya ce, ba gani na take yi ba, ka ce mata ina gaishe ta. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wannan saƙo. Hadisin Imamul Bukhari ya ce, Aisha, ga Jibrilu ya ce yana gaishe ki. Ke yanzu yadda kike ko ke ne aka ce ranka ya daɗe ya ce a aiko a gaishe ki, ai za ki ji daɗi. Jibrilu ta ce wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, ka ce da shi ni ma ina amsa sallamarsa. Tara ma la ara. Manzo Allah, kana kallon abin da ba na gani. Gashi muna tare da kai amma ban ga abin da ka gani ba. Wannan falala ce. Ita ce matar Annabi a duniya da lahira, garanti aka gaya masa. Riwaya ta zo daga Abdullahi ibn Zaid al-Asadi, Talha da Zubairu da Aisha sun tafi Basra. Aliyu bin Abi Talib ya aika Ammar bin Yasir da Hassan ibn Ali sun zo Kufa suka hau mumbari. Hassan ibn Ali shine yake saman mumbari. Ammar ya tsaya a ƙasan Hassan, suka haɗu. Sai ga Ammar yana magana yana cewa wallahi inna ala zawjatu nabiyyikum fid dunya wal akhirah. Wani abu ne ya faru. Amma da ya ce jama'a ina shaida muku wallahi Aisha matar annabin ku ne a duniya kuma ita ce matarsa a gidan aljanna. Kar a taba ta, kar a samu matsala. Walakin Allah ta'ala talakum, Allah ne ya jarrabe ku da abin da ya faru. Liya'lama iyyahu tudi'una amhi. Manzo Allah fa ya girmama baban na Aisha, dan shi da kansa Annabi yake zuwa gidan Abubakar ya je ya dawo dan neman shawara akan al'amarin da'awa. Ku duba matsayin Annabi, ai ya kamata a ce Abubakar shi zai zo masa, amma Annabi ya sha zuwa gidan Sayyidina Abubakar dan ya nemi shawara akan harkar da'awa. Wannan ba babanta ne wannan mutumin. Ke za ki iya tuna matsayin wannan baiwar Allah Aisha?
Tana yarinya annabi ya aure ta. Allah kuma ya ba shi dama ya kula da ita, ita ma ta kula da shi. Aisha, idan za a haɗa mace dubu dubu ba su kai ta ba, bayi dubu ba su kai ta ba. Mace ce mai matsayin gaske. Shi manzon Allah ko, ina son dan baku tarihi kaɗan da zai taimake ku. Duk auren da annabi ya yi, duk aure annabi yana da mata, a riwaya an ce mata 13, wata riwaya an ce mata 11. Amma duk matar da annabi ya aure ta, ya aure ta ne li maslahatin shar'iyya la li shahwatin nafsiyya. Annabi ba aure yake na sha'awa ba. Da ni ne da Zaidu da Amru da Sule da Garba da Musa da Kabiru, in mun tashi aure sai mu rinka auren sha'awa. Shi annabi ba auren sha'awa ba, la li sha'awatin nafsiyya bal li sababin shar'i, li maslahatin shar'iyya. Mu yau haka muke? Da yawa mu ba haka muke ba. Da yawa in kin hada maza, Allah ya kiyaye, aure ne na sha'awa. Shi yasa jama'a zawarawa suka yi yawa. Duk wanda ya aure ki dan sha'awa, ki tabbatar ba za ki daɗe a gidansa ba, saboda abin da ya aure ki dan shi ɗin wataran zai ƙare, wataran sai ya rabu. Haka abin yake. In kyau ne, haihuwa yau da gobe da canjin rayuwa da ɓacin rai da baƙin cikin kishiya da na uwar miji da na 'yan uwan miji ma yana canja mace, isa ta fita daga hayyacinta. Ki ga faran mace lafiyayya amma ta ƙone yan ƙananan shekaru saboda baƙin cikin da suke tare da shi. To sai ka kore ta. Da haka idan za ku yi aure, ku rinka yin aure don Allah. In ma dan ka ganta ka yi sha'awa, ka hankalinka ya kwanta, to ya zama ka riƙe ta komin daɗewa, mutu ka raba takalmin kaza. Ba wai ka aure ta auren ƙwallon mangwaro ba. In aka sha mangwaro aka tsotsa aka tsotsa, in an gama tsotse shi sai a jefar da shi. Yau yau Allah ya sauwaƙe, akwai maza masu wannan auren ɗanɗano, auren sha'awa, auren yayi, auren kecire ni, auren wallahi tallahi ba wance ba ne sai na aure ta, kuma sai kin ganni a ƙarƙashin, kin ganki a ƙarƙashi na. In ya gama da ita sai ya wullar da ita, ya jefar da ita. Da namiji idan ya zo zai nemi aure, da Allah ina son a sama mun yarinya nake so, doguwa, fara, mai dogon hanci, mai gwalla-gwallan idanu, mai kaza kaza, mai siraran yan yatsu, mai yan kafa kaza. Yi ji lissafo shirye shi, wato tsare-tsare da sifofin gaya miki yake da ka sai kike ka ce matan hurul in. Amma shi fa in kin gan shi yadda kika san tari aka yi aka zubar da gawayi. Ni na sani da yawa mata ɗalibai suna mun magana a sama musu miji. Ban taɓa jin wata mace ta mun magana ce malam ni miji nake so kyakkyawa, ba wacce ta taɓa gaya mun wannan. Kuma malamai ma yau
Zai je ya yi hutu na minti 30 gabanin a shiga karatu na maza. To yanzu kai tsaye ba da ɓata lokaci ba, ba zai ansa tambayoyi da bai wuce biyu ba. Bayan ansa wannan tambayoyi za mu raka shi zuwa masauki, zai je ya huta kafin ƙarfe 2 mu raka shi zuwa wajen karatu na maza. Muna addu'a duk wanda suka zo wannan wuri Allah ya saka musu da alkhairi. Akar makalla na so sai mun je wajen karatu na maza zan so mafaɗi. Akwai shiri da muke malam wanda musamman za mu aika gayyata daga Kaltungo har zuwa Kano, wanda muke so za ka zo nan a lokaci da ba na azumi ba. Min lokaci na azumi na farko lokaci ne wanda mu ba za mu samu daman da za mu karɓe ka a nan Kaltungo ba. Saboda me? Saboda ayyuka na ibada kuma lokaci ne na azumi. To muna da shirin za mu rubuta takarda na gayyata na musamman a lokaci da ba na azumi ba. Za mu tanadi dukkan abin da ake tanada, kama daga masauki, transport da duk wani abin da ya dace. Za ka zo ka yi kwana 2 Ko kwana 3, ta yadda waɗannan iyaye mata za mu ba su aji kamar session ɗaya da na biyu. Kamar yanzu yadda aka tashi haka, ya zama session na farko kenan. Can an juma malam zai je ya huta, sai a sake dawowa break, sai a ci gaba da darasin da aka soma, sai a ci gaba da shi. Za mu dubi topic da suka dace wanda za malam zai treat. Sannan su ma na maza za a samu session biyu, akwai first round, akwai second round. Malam in yayi aji na farko, za a je a yi break a dawo, sai a yi aji na biyu, sannan sai a yi break, ta yadda duk abin da malam zai karantar kowa zai fahimci abin kuma abin zai amfani mu. Amma yanzu kusan zuwan yanzu ya zo ne a ziyara kawai, abun a sama sama za a yi. Muna addu'a abin da ya faɗa Allah ya sanya albarka a ciki, Allah ya ba da iko a shi. A gurguje mai tambaya zai amsa guda ɗaya zuwa biyu, daga nan sai mu rufe da addu'a. Bismillah.
A'udhu billahi. Ta ce, "Assalamu alaikum malam." Tana cewa mun samu matsala da mijina ne, na ba shi haƙuri, na ba shi haƙuri, ya ƙi ya haƙura. Kusan tsawon shekara ɗaya ya ƙi amincewa da haƙuri da na ba shi. Kuma ga azumi ya zo, kuma ba ma ma'amalar aure a tsakaninmu. Daga ya zo ya shiga gida sai ya rufe ƙofarsa. To shi ne take tambaya menene matsayin aurenta a tsakaninsu.
To wannan baiwa Allah muna mata addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidaita ta da mijinta ya kuma zaunar da su lafiya. Auren ku akwai tunda bai sake ki ba, tunda bai kore ki ba, bai sallame ki ba, bai rubuta miki takardar saki ba, aure yana nan. Sai dai kam gaskiya kina jin jiki kuma kin da ku shekara guda, wannan azaba ai ta isa haka, ai ta isa. Ko ƙauracewa namiji ai cewa aka yi iya wata ɗaya ne kawai. Don haka sarkin malamai, don Allah ina so ka wakilce ni ka sa matan nan ta zo ta ba da lambar wayar mijinta, a gaya masa sako ne daga gare ni a matsayina na bakonsa a Kaltungo, don Allah ya yi wa wannan baiwar Allah haƙuri ko ma mai ta masa. Tun da dai bai sake ta ba, alamu yana nuna akwai wani alheri a tattare da ita, azabar ta isa haka shekara guda. Don Allah ka taimaka mini kuma ka kira ni ko da na koma Kano, ka bani labarin ya gyara ko bai gyara ba. Idan bai gyara ba, za mu nemo masa wasu ayoyi masu nauyi mu ɗora masa, insha Allah ya gyara. Ai mata addu'a Allah ya ba ta nasara. Yar uwarku ne ta ji jiki, ai mata addu'a Allah ya taimake ta. Na bismillah.
Sai mai tambaya na gaba yake cewa, "Malam, ina da tambaya." Ta ce tana al'ada ne kafin zuwa Ramadan, takan yi kwana 5. To sai da azumi ya zo kuma sai ta yi kwana 4, ta jira na kwana ɗayan ya zo ya cika kwana 5, sai bai zo ba. To shine take tambaya menene matsayin wannan azumi guda ɗaya da ta dakata domin jiran jini cikin na biyar ɗin.
Shi jinin al'ada yana da lokacin farawa da lokacin ƙarewa, kuma galiban mata sun san suna farawa a kaza suna ƙarewa a kaza. Da haka idan kin yi azumi ne a cikin kwanakin da kin saba kina yin al'ada, amma ranan kawai kika ga bai gan shi ba kika yi azumi, annan azumin bai yi ba, dan ko wataƙila ya ɗan tafi hutu ne, ya je yawo ne, zai dawo. In kika ɗan tsallake kwana ɗaya kika ga bai gan shi ba, to ya dawo cikin dare ko ya dawo wani lokacin. Da haka babu ki baki da wannan azumi matuƙar yana cikin kwanakin da kika saba kina al'ada. Amma idan kin ga alamar ɗaukewa ne kuma kwanakin da kika saba sun riga sun cika, to babu wata damuwa, za ki iya azumin ki. Kuma ko da jinin ya dawo, ki duba kalan jinin, watakila za ki ga ba irin na farkon ba ne, ya zama jinin ciwo ne, baya hana azumi, baya hana mu'amala aure. Wallahu a'lam. Na'am.
Sai na ƙarshe malam, masu neman addu'o'i ne wanda sun ce yaran su sun bata ba gansu ba. Akwai masu nema saboda zaman lafiya a aure, akwai wanda yayansu suke wurin training na soja da sauransu, duka sun ce suna buƙatar addu'a, da wanda ba a lissafa abubuwan da suke buƙata na addu'a ba, suna barin malam ya sanya su a cikin addu'o'i.
Akwai ciwo ƙwarai da gaske. Allah kada ya jarrabe mu da irin wannan ciwo, a ce an sace maka ɗanka, a ce ɗanka ya ɓata. Wannan matsala na ɓatan 'ya'ya a arewacin Najeriya ya yawaita. Wannan matsala na sace wa mutane 'ya'ya a arewacin Najeriya ya yi yawa. Ya kamata gwamnati ta duba wannan al'amari, ta kafa doka mai tsanani.
Ga waɗanda suke sace wa mutane 'ya'yansu, idan an kama su ya kamata ya musu hukuncin da gobe ba za su maimaita ba. Kuma wajibi ne ga hukumomi su sani cewa wallahi duk ɗan da aka sace shi ya ɓata, sai Allah ya tambaye ku. Idan Allah zai tambaye ka akan titi da ka bashi da rami, tayar mota ta fashe, idan Allah zai tambaye ka akan ruwan sha da baka ba wa mutane ba ko wutar lantarki, idan Allah zai tambaye ka akan rashin tsaro da baka bayar ba a jihar ka ko ƙasar ka, kana tsammanin Allah zai barka ne kai ta bari ana sace wa mutane 'ya'ya baka ɗau mataki ba? Da haka a sanar da su lalle Allah bai zai bari ba, kuma lalle nauyi ne a kansu. Kuma idan gwamnati ta ga dama za ta iya magance wannan. Wasu ne matsiyata kawai, mutanen banza, suke mai da tijara, kasuwanci na sai da ɗan adam, ko a yanka shi a ci, ko kuma a canja masa addini a kai shi wani wuri, wanda wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Muna miki addu'a, ki ci gaba da addu'a, Allah bayyana miki 'ya'yanki, Allah bayyana muku 'ya'yanku. Waɗanda 'ya'yan suka tafi aikin soja, Allah ya sa su je lafiya su dawo lafiya. Allah kuma ya sa mutanen kirki ne za su yi wa addinin Allah aiki. Waɗanda suke da larurori a cikinku, masu ciwuwuka, masu buƙatu, Allah ya biya musu. Duk wacce zo nan a matsayin yarinya budurwa tana neman mijin aure, Allah ya bata miji. Bazawara, Allah ya bata miji. Masu mazajen, Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya kawo ci da sha da arziki da yalwa. Idan Allah ya zo ya ba ku mazajen, ya ba ku masu maiko. In Allah zai baki, ya baki mai maiko, ko ba ka ba ne ba? Eh, ai an fi son mai maiko ko? Yawwa, ga sallah, ga azumi, ga ibada, ga tsoron Allah, ga kuma dan maiko da dan abin kashewa, ko ba ka ba ne ba? Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya. Yan makarantu da suka baro makarantunsu na kwana, da yan kwaleji da yan sakandare da suka zo nan duka, muna muku addu'a, Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara, kuma ku yi ta mana addu'a wannan ƙasa Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah kuma ya kyauta rayuwa, ya kyauta ƙarshe. Ni kam a nan zan taka birki kuma a nan zan tsaya saboda ƙwarewar lokaci. Sarkin malamai shi da riƙe ta fama kuma Allah sa albarka. Bismillah.
صلى على النبي الكريم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك أنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.